Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kun da je inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. Kamar yadda kuke gani, babban bakonmu ya riga da ya iso. To barkamu da dawowa, Abdul Fatah.
To barkamu dai Fatima da masu kallon mu. A yau dai bakon namu wa ba ne a gidan nan, yawanci kukan gan shi a cikin shirye-shiryen mu daban-daban a wannan gida. Wato Comrade a Imrana Wadanas. Malam, barka da shigowa.
Malam Alfata, mama na Fatima da masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari mu fara da wato babban labarin da batun magana nan na shugaban kasa Muhammadu Buhari wanda ya ganawa tare da gwamnonin APC kafin ya tafi ƙasar Spain a jiya Talata, inda ya bayyana wasu waɗannan gwamnoni cewar yana da mutumin da yake so ya gaje shi. To amma abin da ya jefa aya tambaya a zukatan su waɗannan gwamnoni shine shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi musu nuni da shi wanda zai gaje shi nan, bai kuma ambata suna cewar ga wani da zai iya gajensa ba. Daga cikin dai abin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa ta wato a hirar da aka yi da shi gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Sule, ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya gaya musu cewar shi ne zai zaɓi wanda zai yi takara, ma'ana zai maye gurbinsa, sannan kuma mutumin nan zai zama cikakken wanda ya san jam'iyya ne ciki da wajenta, sannan kuma wanda yake da manufofi irin wanda ya dace da 'yan Najeriya, da kuma irin wanda zai gwabza da shi dan takarar jam'iyya, dan takarar wato da hamayya na PDP, wato Atiku Abubakar. Me za ka iya cewa kai?
To, ita siyasa dama haka take. Kuma abin da ya so ya taɓa jam'iyyar PDP kenan lokuta masu tsawo. Domin kama karya, amfani da ƙarfi, iko, yanke hukunci ba san da ya kamata a yanke shi. In ka kula, shi yasa ta fitaran mutane, mutane suka ji ba su santa, mutane kuma suka yi ta fita. Aka zo aka rija akan wani jam'iyya ta APC wanda aka yi mata halacci 2015, Har aka zo kuma ta ƙara samun dama 2019. Mun mamaki, ƙasa yana hitowa na tara gwamnoni na ce musu yana da ɗan takara, yana da buƙatar wanda zai gaje shi, wanda a tsari na demokradiyya bai kamata ya ga haka ba.
Na'am.
Ya kamata ya ba abin da ke ran shi, sai dai hunga hudda ta ƙarƙashin ƙasa, ya keɓe da wancan, ya keɓe da wannan, ya kira wancan, ya kira wancan, ya ba su umarni. Amma ita duniya in ya fito zai gaya ma duniya shi bai da ɗan takara, duka 'ya'yan jam'iyya, duka wanda ke jam'iyyar APC nashi ne, duka wanda Allah ya ba zaɓe zai taimake shi. Da haka ban cewa ne ya takara, ban cewa na kada ya takara ba. So kaga a idon jam'iyya, a idon duniya, abin da mutane suka ji shi za su yi amfani da shi. Amma kamar yanzu ne gashi abin da aka ji cewa ya yanke hukuncin cewa yana da ɗan takara, yana da wanda yake so ya gaje shi, kaga yanzu kowa hankalin shi zai tashi. Tabbas waɗanda aka zo aka yi primaries ɗin nan ya nuna cewa ga wanda kawai yake so a yi, to ina tabbatar maka jam'iyyar za ta samu matsala, jam'iyyar za ta fashe, jam'iyyar kuma za ta samu rauni.
Na'am.
Dalili kuwa, jiya da aka tsaba kuɗin nan, ko waɗannan kuɗi da aka sa kuɗin fom naira miliyan 100, ai an sa ne saboda ana so a kori wasu, an sa ne ana so a ga wa zai iya, waye ba zai iya ba.
Ba zai iya.
An sa kuɗin
Kamar yadda aka jima daga bakin shi shugaban jam'iyyar.
yawwa, to duk irin wayannan abubuwan ana kawo ne domin a rage 'yan takarai.
Eh, sun faɗa ai.
Amma in kun kalla da kyau kuma wannan bai rage 'yan takara ba, tunda kusan mutum 30 suka sai fom, wanda bayan sayan fom ɗin kusan mutum 30, yanzu an tantance cewa mutum ashirin da bakwai aka yi screening.
Gaskiya. 23, Ok.
Mm.
So kaga a ciki dama akwai mutum biyu da suka fita, akwai kuma mutum ɗaya da ya janye kai tsaye.
Na'am.
So kaga kullum a riƙa ba mutane dama.
Mm.
Shi ɗan siyasa ko ɗan takara abin da ya yarda da shi, in dai har zai iya fidda kuɗi ya sai fom, to a ƙyale shi, ko da ƙuri'a ɗaya zai samu, kai ko da bai samu ƙuri'a ko guda ba, a ce dai an yi zaɓe da shi, ya shiga zaɓe, kuma daga irin nauyi ko kuma tasirin da yake da shi a idan al'ummar shi. To amma yau aka wayi gari cewa an ce kai tsaye mai girma shugaban ƙasa ya ce ya yi wannan kalami, a matsayin shi na babu bai kamata ya ba, a matsayin shi na ɗan siyasa bai kamata ya ba, a matsayin shi na jagora bai kamata ya ba, saboda mutane da yawa za jikinsu zai ɗauki ruwa, hankalinsu zai tashi.
Na'am.
Da yawa wasu suna na kawai sun shirya in an musu ba daidai ba su kama hanya su tafiya su. To kaga a tsarin ɗan siyasa shi ya san hanyar da zai bi.
Na'am. Mm.
Zai taimaka ma wanda yake so da kuɗi ne, zai kira masu yin zaɓe ya ce ga wanda nake so ku zaɓa, zai keɓe da wasu mutane masu ruwa da tsaki ya ce ga muradina, waɗannan su ya kamata a yi ba tare da kowa ji ba. Inda ko magana za ta fita, zai fito ya gaya ma duniya, a ni ban yi mana magana da kowa ba, kuma wa na gaya ma. Yau mai girma shugaban ƙasa ya magana da kai, ko ya magana da ni, ko ya magana da Fatima, cewa ga magana da muka yi, magana da muka yi daga shi sai shi, sai mu sai shi, zaka fito ne ka ce ga abin da ya ce?
Mm. Mm.
Kaga da wahala. Amma kaga yanzu kaɗa an shi ya fito ya gaya ma duniya muradin shi,
Mm.
Da kansa.
shi ya ta gaya ma duniya buƙatar shi, da haka duk irin zargi da kuka da korafin da za a yi akan shi, kaga shi ya nema kan shi.
Na, to Malam Imran Wadanas, ba ka ganin cewar akwai zargin da al'umma suke na cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekaran kansa ba shi ne yake gudanar da wasu ayyuka ba? Akwai wasu 'yan kanzagi masu hana ruwa gudu wanda ko ganin shugaban ƙasa za ka yi sai ka biyo ta hannun waɗannan mutane ɗin wanda ake kiransu cabals, wanda su waɗannan su ne sai abin da suka ga dama za a yi, sai abin da suka ga dama, in wane ne zai dawo, in ma wanne zai zo. Ba ka tunanin cewar waɗannan mutane ɗin su ne suke wato shugaban ƙasa Muhammadu ingiza mai kantu, suke masa shigo shigo ba zarfi har ya kai ga bayyana wannan abu?
To duk gwamnatin da ka sani an yi a duniya, ba ma Najeriya ba, akwai irin waɗannan mutanen
To.
waɗanda duka sai an gama magana da kowa da su ake rihe gida, su ne ake sallama da su ta ƙarshe, kuma su za a buɗe gida da an buɗe su shigo.
Buɗe gidan.
Da haka duk abin da ake tsara da su ake tsara, kuma suna ba da shawara.
Mm.
Amma kai a matsayinka na shugaba, saboda in aka je kiyama kai Allah zai tambaya kafin a waiwaye su ma bisa gudunmuwa da suka ba da. Sannan in ka yi daidai, kai al'umma za su yi ma addu'a da fatan alheri. In ka yi kuskure, kai addu'a mutane za su yi ma tofin alatsi ne da kuma rashin jin daɗin akan abin da aka yi.
Mm.
To sai ka iske kowace gwamnatin in ta zo da irin waɗannan, an san yadda ake bi da su, an san yadda ake tafiyar da su, kuma an san yadda ake an san muradunsu. To amma shi kaɗai shi kaɗa'an mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai ya saka mutanen nan komi, ya saka musu ragama.
Na'am.
Kuma abin da zaka nuna cewa wani lokaci zaka iske duk surutun da ake yana yi ne bisa ga abin da yake da muradi akan shi. Allah ya ji kan tsohon chief of staff nashi.
Mm.
Ai an ta ihu, an ta ihu, shi ke kaza, shi ke kaza. To yau da ya tashi ba ma barin aikin ba, duniya ya bari gaba ki ɗaya.
Ne ce gashi nan ku ci gaba.
Abin da ake yi na shirme ko na sakarci an daina.
Ba a daina shi.
Abin da ake na son zuciya ko na wauta an daina.
Ba a daina.
Abin da ake na rashin hankali da rashin dacewa an daina.
Mm.
So kaga ihun da aka riƙa yi a kan shi, zargin da ake mashi, Ya kawai gari cewa ma'ana ba shi kaɗai ke yi ba. Kuma duk yadda za ka zo, ko nan gidan da kuke aiki, ai kuna da shugaba. To inda shugaban nan naku zai zo ya shigo cikin magana aikin ku, ya zo da wani abu da kake ganin zai zidda mutuncin gidan ko ku zai taba muku mutuncin shi matsancin ku a matsayin yan jarida, to cikin biza a guda. Ko dai ku ba shawara ga yadda ya kamata a yi, ko kuma ku tattara ku aje mashi aikin shi ku tafiya ku.
Ƙara gaba.
Tunda ba nan ba ne kaɗai gidan talabijin ko rediyo. To ita rayuwar nan haka take, lissafi ake yi. To zaka iske in aka zo da ra'ayi na mutane, in mutane suka taru kawai za su zo da san zuciyarsu ne, shikenan su waye gari su tafi.
Me kake ganin zai faru da shugaban kasa Muhammadu Buhari har ya fara bayyana haka? Me kake ganin zai faru da ita jam'iyyar APC matuƙar wato shugaban kasa ya fitar da abin da yake ba shine zaɓin su gwamnoni ba kamar yadda yake buƙata ya gaya musu?
Abin da ya faru 2015 a jam'iyyar PDP shi zai faru 2023 a jam'iyyar APC, ka rubuta wannan.
To me dalili?
Yawwa, bari in baka misali ma da jihata. Da jihata an wayi gari tsohon gwamnan mu Barista Ibrahim Shehu Shema. Sanda ya zo muna da 'yan takara sun kai guda 11 na gwamna. Wanda tun kaga Malam Umaru Musa ya shekara 8. Ya zo shi Ibrahim Shehu mai shekara 8. To a zo a ci gaba daga inda aka tsaya, shi ma zo da irin wannan son zuciya, ya zo da buƙatar shi, ƙarshe jam'iyyar ta faɗi. Sannan an waye gari cewa yau an zo a ƙasar gabaki ɗaya, mai girma Mr. Jonathan ya zo ya yi mataimakin shugaban ƙasa, ya zo ya samu dama ya zama shugaban ƙasai. Sai aka waye gari cewa ya ce yana so ya takara daga 2011 zuwa 2015 ko? Wanda jama'a sai suka ga cewa sun tausaya mashi kuma sun bar jam'iyyar a hannun shi bacin waccan sauran shekara 2 ta Malam Umaru da ya yi, wanda ga da tsarin yake. Kaga da ya idasa sai mu ɗauka cewa aikin su ne da shi da Malam Umaru ya idasa daga 2007 zuwa 2011. Amma mai kun ya haƙura an zo 2015 ya ba jam'iyyar sarari, ya ba da dama a abin da aka ya tuma gehe guda ce sai ya shiga takarai. Aiko da ya shiga takarar mai ya faru? Ai ya ga abin da bai so kuma ya ji abin da bai so, kuma an waye gari da sanadiyar faɗuwar jam'iyyar kenan. To in aka yi kuskure aka zo da wannan abin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake so da shi, to abin da zai faru da APC 2023 shine ya faru da PDP 2015. Ka rubuta wannan.
To mu duba sabuwar kara da aka kai kotu wanda aka kai shi dan takarar shugabancin kasa na PDP kenan, tsohon kuma mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, wanda aka kai ita kanta hukumar ta INEC da kuma jam'iyyar ta PDP akan sun bashi takara wanda ana zargin cewa shi ba dan Najeriya ba ne. Ya kake kallon wannan?
Na farko ai ba takara aka bashi ba. Ya dai samu takara. Da ke da ni da Abdul Fattah mun san cewa zaɓe ya shiga. Ya zaɓe da kusan mutum 15. Wasu ka rere, wasu ka rere, amma duk da haka sai da aka buga zaɓe da kusan mutum 15. Ya zo ya samu ƙuri'ar da ya samu. Mai bin shi ya zo ya samu abin da ya samu. Mai bin shi har aka kai ga wanda ma bai samu ko guda ba ko? To kaga ai ba magana ba ce ta. Sannan ni ranar Juma'a, kai tun ma kafin ranar Juma'a an ta kaiwa da kawowa ya za a yi a sasanci, ya za a daidaita. An yi wannan zaman a Mina, an yi wannan zaman a Abuja, aka zo aka yi na ƙarshe wanda aka yi a nan Abuja a Sokoro. Wanda ni ina wurin. Domin ya za a yi sasancin. Yadda suka fito za ka iske mutum ɗaya na ga ya fito da annuri da annashuwa a cikin ranshi, shine mai girma gwamnan Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad. Shine ya fito ma har yana wasa yana gaisa da mutane yana tabawa, ya ce goben Allah ya kai mu za ku yi ana ƙaura ƙaura, ma'ana ana zaɓen shi kenan. Haka aka yi wasa da shi, aka yi dariya. Amma sauran za ka iske kowanne alamar cewa ya ba a samu biyan buƙata ba kuma ba a yi abin da ya kamata ba. So kaga magana a cewa an bashi zaɓe ba bashi aka zaɓe, zaɓe ya ci. Sai na biyu, ita ƙasar nan haka take. Constitution na Najeriya, kundin tsarin mulki shi ya ba da dama cewa kowanne yana da yanci na ya magana, yana da yanci na ya faɗi abin da ke ra'ayin shi, yana da yanci ya tafi kotu, ita kuma kotu dole ta anshi ƙararka ta duba ta gani. So kaga wannan kundin tsarin mulki da ya ba waɗannan, shi yasa zaka iske mutane wasu har da sakarci da rashin hankali da rashin sanin shari'a za su zo su yi ma shari'a karan tsaye, su haɗa mata ka je ka shigar da ƙara. Da a ce ana amfani da wancan sashen na contempt of court na rena kotu, to da ba kowa da kowa zai riƙa shigar da ƙarar da bai da hurumi a kanta ba. Ko to yanzu ka zo ka wayi gari ka ce Atiku Abubakar ba ɗan Najeriya ba. A tsari na ƙasar nan, wanda ma ya zo ya shekara 10 a ƙasar nan, zama kawai shekara 10 yana da 'yancin ya takara a ko ina yake so, kuma a kowace irin takara.
Balle kuma haifaffe.
Balle haifaffen ɗan ƙasar nan.
Na'am.
Ko wanda kawai ya zo zaman da ya kawo shi yasa yake yi.
Yau mutane nawa suke tasowa daga garuruwan su zo Abuja kuma su yi takara a Abuja?
Ga su nan da yawa.
Ga sunan da yawa.
Har su ci
Haka kuma mutane nawa suke tashi daga wani wuri su kama hanya su tafi wani wurin su je kuma su shiga takara?
Ga 'yan Najeriya ma a Amurka.
Ga 'yan Najeriya Amurka. Sannan ita kanta Amurkan, ai shi Black
Barack Obama.
Barack Obama, ai ana ihun cewa bakin ba Amerika ne.
Barack Obama.
An ɗauko mutumin Kenya ne, mutumin kaza, mutumin kaza. Sannan an ma koma ma tarihi, 2015, wani irin fajirci ba mai girma shugaban kasa ba Muhammadu Buhari? Bai yi karatu ba, bai da kaza, bai da kaza, zai Islam, zai mai da Najeriya duk musulmai, zai kaza.
To.
Babu irin ihun da ba a yi ba. Amma saboda mutane yadda suke, aka watsar da wannan ihun aka bari. To da haka wannan wata dama ce wasu suka samu suke so su ma su faɗi abin da ke ransu.
Kawai.
Shine wani har zai je ya shigar da ƙara. Amma ai ga abubuwa nan da yawa ana yi, me yasa ba a ƙara ba? Yanzu me yasa mutane ba za su yi ƙarar gwamnatin tarayya ba saboda sakaci da ake bari ana ɗauke mutane, ana sace mutane, ana yi mutu kaza, ana mutane kaza, an hana hanyar jirgin sama, an hana hanyar jirgin ƙasa, an hana hanyar tahiya? Duk ba a yi ƙara akan wannan ba sai daga mai girma Atiku Abubakar ya ci zaɓe, sannan wasu cewa za su shigar da ƙara. Wannan ra'ayinsu ne kuma suna da damar da za su yi. Amma ita shari'a ita za ta duba ta ga ƙararsu tana da tasiri ko ba ta da tasiri.
Haka ne. To mu kalli wannan dokar hana a caɓa da aka yi a jihar Legas. Shin wani irin rikici kake ganin wannan zai ja, musamman yadda ake fama, matasa suke fama da rashin aikin yi, ga ta'addanci ya yi yawa? Shin hana wa'innan mutane a caɓa, ya kake kallon abin, wanda kusan rabin su duk matasa ne?
Ai in ko ina za a iya hana wannan sana'a ta acaɓa, to banda Legas.
Faɗe ne kawai kenan.
Faɗe ne kawai.
Ba zai hannu ba.
Domin in kika kalli matasansu, in kika kalli matasansu, cikin kashi 100, kashi 85 wannan sana'a suke.
Ta acaɓa.
Ta acaɓa. Sannan in ka je Legas za ka ga Bayarabe na acaɓa, za ka ga Inyamuri na acaɓa, za ka ga Bahaushe na acaɓa.
Bahaushe.
Duka ƙasar nan babu ɗan ƙasar da bai zuwa Legas domin ya wannan sana'a ta acaɓa. Yau in a Legas akwai population da ya kai misalin miliyan 10, to za ka iske masu yin acaɓan nan sun kai kusan miliyan 2 ko da rabi masu wannan sana'a kawai. To yau a ce ana so a hana wannan sana'a, to rikici ne aka ɗauko, ƙarshe za a yi ta kashe mutane. Domin da yawa masu ɗan ƙoƙari ne suka waye gari cewa suke yin wannan sana'a, ba su je suka shiga wani hali wanda zai dame su ba ko ya dami gwamnatin ƙasa.
Al'umma.
In ka koma ma tarihi, lokacin da muna samari, ba zan manta ba, sai muka waye gari muka keta abin kashi uku. Masu gata a cikinmu, masu gatan gaske su ne masu aiki a ƙaramar hukuma. Sai masu bi da su, su ne masu aikin masaka. Sai wayanda suke su ne na ƙarshe, su ne masu aikin kabu-kabu, su wannan a caɓa na express.
Shi ma gata ne.
Shi ma gata ne. Ai gari zai waye kana da abin yi.
Ƙwarai da gaske.
Har za ka fita ka je ka samu wani abu. Sannan waɗancan da suke ganin su 'yan boko ne, ko kuma mu da muke ganin mu 'yan boko ne muna karatu a lokacin, abokan namu masu wannan abu su suke ba mu naira 20, naira 10, naira 5 in muna da buƙata.
Masu kabu-kabu.
In gyaɗa aka taru, su za su so gyaɗa da za mu iya ci, inda su suna da abin yi.
Su za su siya.
In wani abu ake yi, su za su zo da shi alama. Sannan in wani wando ya zo na gwanjo ko wanda ake yayi, zaka iske su za su siya kafin mu mu siya. In iyayen ba su zo ba, muka je muka yi musu ƙaryar karatu, muka dan samu abin da muka samu, sannan mu je mu siya abin da muke so mu siya. To ita rayuwa haka take. Ai an so a hana a caɓa a jihar Katsina, abin ya gagara, ya zama fitina. Haka yau a Kano, in banda an samu jajircewa irin ta mai girma tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, waye isa ya ce zai iya hana wannan abu?
Rabi'u Musa
Amma yau da aka hana a caɓa, yawancin a caɓan kusan kashi 85 su ne suka koma ma keke napep.
Sun koma napep ɗin,
To ka zo ka iske, za ka iske da ka san kuda.
Gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
To da haka ita wannan sana'ar da aka wani tanaji ya kamata a yi mata. In ba zan manta ba, ai wannan abun ya faru a nan garin. Sanda aka zo muna yi, ina aiki da National Health Insurance Scheme, inshorar lahiya. Aka waye gari ni ne shugaban Katsina mazauna Abuja.
Abuja.
A sai kaga a waye gari cewa a rana sai in je police station sau 10.
To.
Sai in je kotu sau 5. Zaka iske duk mutanenmu ne waɗanda suke wannan acaɓar.
An kama.
An kama wancan, an tura wancan, an kashe wancan. Abin ya zama wahala, ya zama fitina. Kuma zaka iske yawancin yaranmu ne ƙauyawa da suka fito daga karkara, ba su amfani da traffic light, da haka za su banko da gudu, ko su ce suna so su yi bitin traffic ko makamancin haka. Sai ka iske an buge wancan, an tura wancan, an yi kaza, an yi abin ba kyau. Kusan kullum za ka ga haɗari. Amma da aka zo aka hana su, kaga an samu sauƙi. Sai aka zo kuma aka dawo kan maganar keke. Shi ma keken ana yi, ana yi, suka zo saboda ai waɗanda ke kan mashin din su ne su koma kan keken.
Su suka dawo
Suka dawo
Sai suka zo da irin wancan mugun halin da wancan rashin da'a tasu, sai suka waye gari ana ta rikici. In ba kuma ta ba, lokacin da aka waye gari cewa aka zo aka sa doka, shi wannan mai girma minista na yanzu ya ce ai ya riga ya hidda su, su koma wuri kaza, su koma wuri kaza, daga rana kaza, lokaci kaza. Na farko aka ba da ɗan ƙurarren lokaci, Ai in baka manta ba, in ka fita ranar da na fito na ga jami'an tsaro akan magana wannan keke pep, ni na ɗauka Badar ne za a yi, na ɗauka yaƙin zaƙi ne za a yi.
Sosai ma kuwa. Sosai, eh.
Na tambaya lahiya, ake ce mana ai gashi. Na ce to, ana nan ana nan ko sai ga Madina Dauda ta kira ni.
Na'am.
Ta ce mani Hassan Maina Kaina yana so ya hira da ni. Ya ba shi waya, muka yi magana, an sa lokaci da wuri a can BOA office. Sai na ga SA na minista ya zo, ga kuma shugaban yan keke wani Musa Yalo.
Na'am.
To haka zo muka haɗu, aka zo aka fara program kamar irin wannan wanda muke yi. Da aka ɗauko maganar ana tattaunawa, na ce to ni inda na ga kuskuren gwamnati, na farko dai mai girma minista na yanzu ba shi ya kawo dokar nan ba. Dokar nan tun lokacin Malam Nasiru take. To kaga ma'ana su ma ta yi shine ake so a farfado da ita.
A farfado da ita.
Na ce to ya kamata a ce ya kira shugabannin waɗannan keke napep, ya zama da su ɗaya, biyu, uku, a nuna masu, daga nan a shatanta inda ake so su je da kuma inda ake so bari. Ba wai irin yadda aka fito ba. A lokacin an kama keke napep ya kai 5,000.
Kai.
Kaga wannan zalunci ne.
Sosai.
Sannan na ce kuma in zai yi, ya kamata a ce an ɗauki matakai. Sannan kuma tun da keken ne ba a so, wani irin tanaji gwamnati ta yi na magana abun hawa? An cire keke, an samu mota.
Madadinsa.
Sai aka ce mini, su suke gaya mini cewa suna da population fiye da miliyan 20, miliyan 20 fa. Don haka kuma sai aka zo aka wayi gwamnati wai ta ɗauki mota kwara 40 ta basu. To kaga ba a shirya yin abin ba.
Na'am.
To haka na nuna ma mai girma minista wannan ba adalci ba ne ba, kuma haka rayuwa take ba. Ƙarshe da muka je irin dan hutun labin lokaci da ake zuwa, shi SA din ya ce ai na yi zahi da ya na ɗauki zahi. Na ce ni haka nake. Abinda nake so sako ya je mai gidanka, bacin kai ka gaya mashi, duniya ma ta gaya mashi, yan BOA za su gaya mashi cewa bai yi adalci ba, bai ɗauko tsari ba, kuma bai yi abin da ya kamata yi ba.
Na'am.
Ya kamata ya tuna cewa ya duba a ofis ɗin shi hotunan ministoci nawa aka yi. To yadda suka ba ofis ɗin shi ma za a ce mashi ex minister.
Za a ajana shi.
To amma ya kamata koda za a ce maka ex minister, kamar yadda mai girma Sardaunan Sokoto ya yi da irin su Tafawa Balewa da irin su Tarka da sauransu, har yanzu da gobe da jibi ana ba da tarihin su da kuma irin abin arzikin da suka yi, irin su Aminu Kano, shi ma haka ya kamata ya bar tarihi yadda 'ya'yan shi da jikokin za su je a nemi shi addu'a, ba tofin alatsi ne ba.
Na'am. To baya ga wannan kuma ha ila yau mu dubi dawowan hare-haren 'yan bindiga inda a can jihar Zamfara da jihar Neja da nan jihar Kaduna. Ya kake kallo bayan kuma ga zaɓukan shekara ta 2023 suna ƙara karatowa?
Na haɗi maku kuma zan ƙara haɗi.
Na'am.
Wannan abin in ba sabuwar gwamnati aka canza ba, da wuya wannan matsalar ta ƙare.
To me yasa?
Shine gaskiyar magana. Yawwa, dalili kuwa bari mu koma baya. In muka ɗauki matsalar ta fara ta Boko Haram, 2009 ne ta fara ko?
Na'am.
Da aka zo mai girma Jonathan ya zo 2011, kaga gada ta yi. To maimakon mai girma shugaban ƙasa na wannan lokacin Mr.
Shi Jonathan.
Jonathan ya yi ma abin ɗauka ta gaskiya da gaskiya a tabbatar da an kai ƙarshe, sai aka samu irin waɗancan mutanen da muka fara magani, 'yan kitchen cabinet, ainihin wanda ake sallama ta ƙarshe da su kuma wanda ake buɗe ƙofa da su, sai suke nuna mashi cewa ai in aka bar wannan abin aka yi kaza kaza kaza, za a iya samun zaɓen 2015. To ka san fahimta, to dai bai fahimci abin ba, sai ya ɗauki abin kamar wani abu ne na wasa, sai aka yi ma hidimar riƙon kai na kashi. Da jami'an tsaro da 'yan siyasa suna samun biyan bukatu a nan gurin ta wajen cewa kasan security board ba a bincike, ko nawa ka kashe babu damuwa. Da haka 'yan siyasa suna samun biyan buƙata, jami'an tsaro suna samun biyan buƙata, kuma ana tunanin cewa da wannan ana ma iya daga zaɓen a ƙiyan zaɓe, ko kuma in aka rihe wancan gurin ƙuri'un da ake samu can ba za su fito ba.
Su ci gaba da wadaƙar su.
Su cigaba da waƙarsu. Abinda za ka fahimta, tun 1999 da aka dawo, jam'iyyar ANPP da CPC ba su taɓa faɗuwa wancan ɗan tsakanin ba. Ka koma ma tarihi. PDP ba taɓa ci ba. Sannan ƙuri'un da suke kawowa tsakanin Kano da Yobe da Adamawa, kusan South South da South East duka ba su kawo wannan ƙuri'un. Jiha uku kawai tana kawo abin da jiha shida ko jiha tara ke kawowa. Jiha uku kawai. Lissafi ne wannan na siyasa. To sai ake ganin cewa kila in aka rihe wurin, aka samu wurin rashin zaman lahiya da kwanciya hankali, rashin yin zaɓe, za a lalata waɗancan ƙuri'un. To shi yasa kaga an yi ma wancan abin wannan riƙon kai na kashi. Shi sa har ba ɗauki abin bakin komi ba. Sannan da aka zo aka duba, sai aka ce to dan a ƙara kiyayewa daga zaɓen, shine aka ɗaga sati 6, duk in ba ku manta ba.
Duka an yi wannan.
Dalilin da yasa aka ɗaga wannan zaɓen kenan. Amma kuma da aka dawo, abin da aka kasa fahimta, Shi samu da rashin samu da na Allah ne. Da haka abin da Allah ya kaddara sai ya faru. Kaga duk ɗage-ɗagen da aka yi bai hana mai girma Janar Muhammadu Buhari ya ci zaɓen shi ba.
Sosai.
To kaji inda aka ɗauki wancan abin. To kuma da wannan gwamnatin ta dawo, in ba kuma ta ba, mai girma Muhammadu Buhari cewa cikin wata 6 zai kai ƙarshen wannan matsala.
Haka ya ce.
To yau gashi mun shekara 7 wannan matsalar tana nan. To abin da muka kalla, bala'in ma da muka ga ya taso ya shiga jihar Katsina, jihar mai girma shugaban ƙasa. Bala'in da ya zo ya je dominating, ya mamaye Zamfara, ya shigo Sokoto, ya zo Kaduna, irin su Birnin Gwari ya kace kace da su. To kaga ba gaskiya ba ne a ce mutanen nan ba a san inda suke ba.
To.
Ba gaskiya ba ne a ce mutanen nan sun fi ƙarfin gwamnati. Ba gaskiya ba ne a ce mutanen babu da za a yi da su. Dalili na farko kuwa, ta waya ake sasancin da ake yi, za mu ba da kaza, za mu ba da kaza.
Na batun magana kuɗi.
Labarin da nake baka duka ba daɗewa, ma'aikatan zaɓe suka je jihar Katsina. Da suka je, shi shugaban zaɓen da yake wanda aka tura daga nan Abuja ya je da son zuciya, yana so a yi ma wani ɗan takara zalunci, sai ya kashe wayar shi. Da ya kashe waya, sai aka samu wani ɗan duniya yana da wata waya mai alfarma, sai ce a ba da lambai. Ko ka kashe waya ka, in yi amfani, in yi sacin ɗin nan, ba zai gano inda kake. Labarin da nake baku, ta haka aka gano inda shugaban zaɓen can yake, inda ya ɓoye. Kuma sai aka je aka iske ya ɓoye inda bai kamata ya ɓoye ba, a gindin wani ɗan takarai. Ƙarshe daga nan aka sanar a nan Abuja, aka janye shi, aka tura wani ya je ya yi aikin zaɓen. To in dai ko akwai wannan abin, in ko a jihar Katsina kawai za a iya samun wanda ke da wannan waya ta alfarma, to ina magana Najeriya, ina magana gwamnati? So ya kamata a ce an gano inda mutanen da suke. Sannan kun sani irin abin nan akwai yadda ake, kamar yadda ake watsa mana tear gas, ai ana watsa tear gas ne dan a galabaita ko? Kuma ai akwai kuma smoke, irin wannan hayaki wanda ake basawa don mutane su yi bacci. Akwai ruwan zahi da ake zubawa. Ai akwai abin da ake yi ba tare da an kashe ka ba. To mu me yasa a Najeriya ba za a amfani da wannan dama ba dan a kwato mutanen da ke hannu, dan a kama mutanen nan a yi musu hukunci irin wanda ya dace? So shi yasa har gobe da jibi da gata ba zan yarda da gwamnati cewa ta gaza ba. Ni abin da ɗauka a Najeriya, duk wanda ka ga gagararre to bararre ne. An babba gagararre a Najeriya.
To amma ta yana kake ganin sabuwar gwamnatin ta zo ta kake ganin za ta iya mutuwa da wannan matsala?
Ai misali, ita ma ga abin da take nunawa. Ai ya faɗi shi ma mai girma Atiku Abubakar ya ce babu makawa in ya zo ba zai ɗauki wannan sakarcin ba, zai tabbatar da ya yi maganin wannan tashin hankalin. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, duk sanda wani abu ya faru zaka iske yana nuna damuwar shi da bacin ran shi da tashin hankalin shi akan abin da ya faru.
Shi ma na din yana yi ai shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Ai shi sai dai ya ce kawai Allah wadai.
Ya Allah
To amma idan ka duba za ka ga ita kanta wannan gwamnatin tana ganin kaman gado suka yi a ita wannan din da wadda ta tafi.
Yanzu misali, kila ke ba wanda ya mutu, kila ke ma ba wanda ya mutu cikin iyayenka, ni da sun mutu. Yanzu shikenan abin da na gada sai in wulaƙanta shi. Yanzu wannan hira da muka yi da ku yana cikin abin da na gada. Ka san haka, kin san haka ko?
Kwarai da gaske.
Ai yana cikin abin da na gada. Kun ga ina wasa da ita. Sannan waɗin gaskiya ga kowane ne, kowane ne, ko menene, ko me zai faru ya faru, yana cikin abin da na gada. Na fasa ina haɗi?
Ba fasa ba.
To duk irin abin da mutum ya gada, in ka ga yayi sako-sako da shi, to dama yayi sako-sako da shi. Amma mu abin da muke kallo, zaɓe ya zo ƙarshe. Abin da muke fata da hukumar INEC da sauran jami'an tsaro su ji tsoron Allah, su gane cewa su na al'umma ne gabaki ɗaya Najeriya suke ma aiki. Hukumar INEC yanzu in ka kalla a wuraren da aka waye gari, irin su Yobe, irin su Adamawa, irin su Maiduguri, irin su Katsina, irin su Sokoto, irin su Zamfara, irin su Kaduna, akwai garuruwan da ba mutane. To fatan da muke, duk inda aka waye gari an rusa garin, hukuma ana tabbatar da cewa ba magana kai akwatin can gurin, wannan akwatin a soke shi tunda ba mutanen. Tun in aka ce za a kai akwatin, ai ba kowa da kowa zai iya zuwa ba. Waɗanda za su iya daurewa su je wurin, ko me zai faru, ba mu da yawa. Amma yawancin mutane za su gudun kada a ɗauke su, kada a kashe su, kada a yi kaza, kada a yi kaza. To da haka hukuma ana ta taimake mu a soke waɗannan akwatunan domin a samu a yi zaɓe cikin lumana da gaskiya. Sannan jami'an tsaro su gane cewa da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC da ma wadda take NNPP ɗin da za su zo, kowaɗanne nasu ne. Kuma gobe daga inda aka yi zaɓe, da sabon shugaban ƙasa ya zo ko sabon gwamna, da haka za su ci gaba da aiki da shi a matsayinsu na jami'an tsaro. Da haka kada su yarda su goya ma wata jam'iyya baya ko wani ɗan takara ko makamanci haka, sai abin tsakaninsu da Allah, sai kuma Allah ya taimake su. Su kuma mutane barin sauka, su kuma al'umma su fito su yi zaɓe irin wanda zai taimake su. Duk wanda ya ke da katin zaɓe bai yi zaɓe ba, In aka zaɓa mashi, kada ya kuka da kowa, ya kuka da kanshi.
Haka ne.
Amma duk wanda bai da katin zaɓe, ya tabbatar da ana nan ana sabuntawa, zai sabunta katin zaɓen shi domin ya zaɓa ma kanshi abin da zai taimake shi. Idan ka fito kai zaɓe aka hana ka, ko aka yi maka abin da aka dama, ko aka yi maka rashin adalci, kai ka fita ko wurin Allah, kuma in kai addu'a Allah zai saka maka. Amma ka ƙin zaɓe ka koma ka kwanta ko makamanci haka ko wani dalili, baka da dalili ko hujja ko wurin Allah.
To Malam Danas, muna godiya. A daidai wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridun mu kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji da muka karanta muku wasu kanun labarai, kana da bisani kuma bakon namu ya mana sharhi akan wasu wato da suka ja hankali 'yan Najeriya. Da haka kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai daura. Yanzu kam a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. Barkanmu da dawowa, Abdul Fattah.
To barkanmu da Fatima da masu kallon mu. To yanzu kan dai kamar da Fatima ta gaya muku, ga dai lambar na akan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira ku shigo cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin tare da kuma faɗin albarkacin bakin ku. Tare da fatan idan aka kira mu za a ke rage sautin akwatin talabijin ɗin saboda mu ji ku da kyau kuma ku ji abin da muke tattaunawa ɗin kai tsaye. Inda malam, barka da dawowa. To ga ma kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka da kwana.
To barka dai.
Ina maku barka da aiki. Ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah, mun da wa muke tare kuma daga ina?
Lahiya lau, alhamdulillah. Ina mu babban bako barka da zuwa.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Muhammadu daga Katsina.
To malam, mutanen Katsinawan dukku, barka da shigowa. Menene gudunmawarka a cikin shirin?
To Allah shi taimaka. A ce ina gaida babban bako.
To yana amsawa.
To malam. Ni abinda zan ɗan yi magana kan shi da Allah, kamar lokacin da kuke magana matasa ɗin nan.
Na'am.
Shugabancin ƙasa.
Eh.
Na ji daɗi satin da ya wuce na neme ku na kasa samun ku, da kuka kawo wani matashi ya hidi magana gaskiya, duk wannan magana matashi da kuke yi ya wanke ta.
Na'am.
Ya ce shi kamar shi a matsayin shi na matashi, abin da yake gani, ya kama mutum ya kama daga ɗan majalisa na jiha zuwa ciyaman zuwa ɗan majalisa na tarayya. Ya bayanin ko majalisar dattawa an riga an faɗi sai dattawa.
Ya yi bayanin kuma ga yadda misali akwai dan majalisa na dattawa wanda matashi ne, har ya ce muku kuma ga yadda ya zama abin.
Na'am.
To kuma sai kamar da magana da ake cewa matashi, babban bako, tun lokacin da naji suna maganar Najeriya ta riƙe matashi, to amma kuma yanzu na ga kamar ba ma matasan za su riƙe ba. Tunda in Allah ya ba mai girma Atiku Abubakar, kaga shi ma ba matashin ba ne. Cikin wannan na APC, in Allah ya ba wani, su ma duk yawancin su ba matasan ba ne ba. Irin da yasu wannan ne kawai ake gani matasa, su ma kaga ɗan Lawal shi ma kaga dai ya kai 50 da wani abu zuwa 60.
Na'am.
Da kamar irin su Kwankwaso, ko shi Kwankwaso ko aikin gwamnati yake yanzu ai yayi ritaya.
Lalle.
Ya fi 60.
Da jimawa.
To kuma ana magana matasa matasa, kuma na ji daɗin da babban bako shi ma akwai lokacin da suka yi ta magana suna cewa a ba matashi ya riƙe, a ba matashi ya riƙe. To kuma yana ga yanzu su matasan sun ki kama su zo kuma a yi matashin.
Ba su da kuɗi.
Kuma ina roƙon shi da Allah, kamar yanzu yadda yake ta wannan fashin da sauransu a tarayya zuwa jihohi da yake magana yadda suke, ina roƙo da zai iya kamar tun da shi dan jihar Katsina ne, ya taimaka ya riƙa zuwa jihar Katsina, ko gidan rediyo ko na talabijin na jiha ma yana ganin kamar ba za a bar shi ba. Akwai gidan talabijin na ƙasa baki ɗaya, yana iya zuwa ya dan fashin bakin shi, tunda shi asalin dan Katsina ne. Ba kowa ke da kallon irin wannan TV ba, amma in rediyo ya zo ko FM Ambition ko wannan wanda aka buɗe kwanan nan ko abin nan Companion, duk wanda ya zo zai iya yin bayani, mutane 'yan jiha duk su dan gamsu. Amma mutum kamar shi yadda yake yin maganganu ana fahimta, ya kai kamar can ya ta magana, sai aga kamar bai damu da jihar Katsina ba.
Na'am.
Mu muna roƙo in zai irin wannan fashin baki ya riƙa shigowa nan jihar, dan yan Katsina wa'anda ma rediyo wasu suke ji kawai ba TV ba. Zai yi bayani kowa ya ji kuma.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Abdul Fatah da kuma babban bako da Malama Fatima, barkanku da warhaka.
SMD.
Kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
Barka ka dai.
Na'am, barka da shigowa.
To a gurguje, Allah ya saka babban bako da alkhairi. Dukkan abubuwan da ya kamata yi ya riga ya yi, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amuran mu, ya kare mu, ya kare mutuncin mu, ya koma tabbatar mana da zaman lafiya da ingantaccen tsaro a wannan ƙasa tamu. Illa iyaka kawai dai dan abin da za mu ƙara faɗa wanda kullum shi muke faɗa, ko shakka babu an samu matsala matuƙa gaya, kuma ana kan samun ta akan harkar tsaro ɗin nan. Wala Allah mahukuntan ya kamata su kalli al'amarin kamar yadda ake yi a baya da. A tsarin shine akwai wato shigowar iyayen ƙasa a tsarin wato zamantakewar mu'amala, duk da cewar a wasu kuna na arewa maso yamma akwai zarge-zarge da ake wa wasu iyayen ƙasa. To amma dai idan aka koma wannan tsarin, wala Allah a cike giɓin da ake da shi ko kuma a face shi, domin a shekarun baya da ɗan wayenmu mun sani dukkan irin tsari na bakunta, in ka je guri sai wato dagaci ko mai unguwa ko sarki na garin ya san me ya kai ka, kwana nawa za ka yi, da irin wayannan tsare-tsaren. Wala Allah in mun koma irin su babu laifi, ba laifi ba ne. A ƙarshe wayannan maganganu irin na shugaban ƙasa ga wanda yake so, su kuma gwamnoni ga inda suka karkata, tsari ne na demokradiyya, kuma kyawun demokradiyya shine kowa yana da ra'ayi. To amma mu abin da muka fi so masu zaɓe, dan Allah dan annabi mu mai da hankali. Akwai tsare-tsare da mahukuntan suka bujuro da shi, da musamman wanda suke cewa za su daura inda shugaban kasa ya tsaya. To su kalli inda ya zo da abubuwa na tsari, su kalli kuma inda yake da rauni, kar su daura inda yake da rauni. Allah ya ara musu lokaci. Misali, yanzu a jaridun nan akwai jaridun da yawa da suka yi magana, masu masana'antu na Najeriya suna kuka saboda matsala ta lantarki, su suke ba kansu lantarki, ba sa iya siyan diesel, awoyin aiki ya ragu. To akwai tsari na Mambila Power Project, akwai tsari da aka shiga na Siemens da gwamnatin tarayya da aka ce za a ba da megawatt 25,000 daga wannan 1900 da shekara 2018 zuwa shekara ta 2025, wanda yake kuɗi ne makudai. Idan da za a yi wannan aiki, aka ce dala biliyan 2.3 za a kashe a wannan project ɗin, tun daga 7,000 zuwa megawatt 11,000 zuwa har zuwa megawatt 25,000. Duk irin waɗannan tsarurruka ne da ya kamata a ce an ɗaura, a sami tsarin da za a ce za a samu karanci ko kuma ma a daina yajin aiki a makarantu, a samu wanda zai ɗaura akan tsari na bunƙasa ilimi. Babu wata ƙasa da za ta ci gaba a harkar ci gaban ƙasa wallahi in babu ilimi. Waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce an mai da hankali. Ba ruwanmu da daga wace jam'iyya ka fito, ina ka fito, waɗannan abubuwan in za ka wa ɗan ƙasa za a samu sauƙi a matsalar harkar tsaro. Wannan maganar talauci da ya mamaye mutane za a samu sauƙi. Muna fatan su waɗannan da suke da hurumi wajen zaɓen shugabannin nan, kafin a zo final result na general election, za su yi abin da ya dace. A tashi lafiya, Allah ya da babban bako gida ya tsabi daga jihar Lagos.
To muna godiya SMD. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Muhammad, ina kira daga jihar Niger.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Eh, a gurguje zai magana ne akan shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Na'am.
Wannan kudirin nan da ya kama su mutanen jam'iyya shi. Na cewa yana da wani a zuciya.
Na'am.
Ina ga wannan kawai, wannan dalilin kawai da wannan maganar da shi shugaban kasa Buhari ya yi, ya kamata mutanen Najeriya su tabbatar da cewa a ko dai bai tunani da kyau ko kuwa akwai mutane masu bashi mummunan shawara.
Subhana.
Saboda ban ga dalilin da za ka kana tsaye kana kallo kana gani da kai aka yi shawara aka fara ansan naira miliyan ɗari ɗari a hannun mutane, ka tara kuɗi haka, sannan daga ƙarshe ka fito ka tara mutanen kuma ka fara gaya musu kana da wani a ranka. Me ya hana ka ka faɗi tun farko?
To lalle fa.
Me ya hana ka faɗi tun farko? So ko dai akwai masu bashi mummunan shawara ko kuma dai shi karan kanshin yana da matsala wajen tunani.
To Allah ya sauka.
Sannan a gurguje, ko kuma in ce addu'an talakawa yake son ya kama mutanen APC.
Na'am.
Saboda dalili na shine idan har Buhari zai je ya yadda da wannan magana, sannan mutanen jam'iyyar shi su yadda a kawo musu wani da shi yake tunani, ina mai tabbatar maka APC za ta faɗi zaɓe 2023. Saboda su 'yan APC ne za su koma kyan da 'yan PDP suka kada PDP, haka su ma 'yan APC za su koma su kada APC.
Na'am.
So tun yanzu ina ga su 'yan PDP, idan har wannan kudirin na shi shugaban kasa Buhari aka yadda da shi a APC, ina ga su 'yan PDP sai su dinga mashi Atiku Abubakar barka, saboda ya riga ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Sannan zan kawo magana na kan shi babban bako, maganan da yake cewa wannan matsaloli na tsaro da muke fuskanta yanzu ai ba zai kawo ba sai an canza mulki ko sai an canza shugaba.
Sai wata gwamnati ta zo.
Sai wata gwamnatin ta zo. Maganan shi gaskiya ne, gaskiya ne wannan magana. Saboda idan ma ka duba yanzu ga ai su karan kansu su ma sojojin da matakan tsaro, in ka lura da abubuwan da ke faruwa, da ya overwhelm, abin ya fi ƙarfin su. Ya fi ƙarfin su in the sense that they are, ya zan sa maka shine irin an stretching ɗinsu, an ja su fiye da inda ya kamata a ja su.
Ana tursasa su.
To shine kuma yake kawo musu matsalolin nan yanzu. Sannan idan da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari zai ma 'yan Najeriya adalci a yanzu nan, da ba ma zancen wani candidate zai ba sa APC zai ta yi ba. Zancen da zai ta yi, yaya talakan Najeriya zai zo 2023 ya yi zaɓe cikin zaman lafiya kuma a tabbatar da adalci. Mutane na tsoro, akwai tsoro a cikin zuciyarsu. To idan ba ba su dama sun zo sai zaɓe cikin lumana da zaman lafiya ba, ta ya za a tabbatar da shugaba mai adalci?
Gaskiya.
Ba za a tabbatar ba. Yanzu Niger, ka duba misali kamar Niger, akwai wajaje da yawa a Niger da gaba ɗaya ba mutane. Duk sun koma ce, wasu sun gudun hijira, wasu sun da cikin gari, wasu ma sun sassai da duk wasu abu da suke da shi sun bar wajajen. A hakan kake tunanin za a yi zaɓe a fitar da mutum mai adalci?
Da ya koma ya je duba abubuwan da ya kamata ya yi, ba wannan abubuwan da bai kamata ba a ce a wannan damini din ne ake yin su. Sannan an yi maganar zancen yan kabu-kabu da jihar Lagos take son ta dokar da ta kawo na yan kabu-kabu da za ta hana ta. Ni na ga abun ba komai ba ne illa kana son ka sake haifar da wata ƙungiya na 'yan ta'adda ne kawai a ƙasa. Saboda mutane ne daman da ga sunan kai karan kanka ka san wani irin aiki kake tunanin zaka ba su in dai ba kabu kabun za su yi ba.
Na'am, tare da fatan za takaita, wasu suna bisa layi.
Ba aiki a Na'am. To yanzu kuma ka ce su daina. To yanzu ba ta'addancin kake son su je su yi ba?
Gaskiya.
Na gode, wannan shine gudunmawa na.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
Gudunmawa mai kyau.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To tare da fatan zaka dan daga muryar taka, muna jin ka can ƙasa ƙasa ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To mutanen Adamawa, barka da shigowa.
Yawa, barka.
Kwana da yawa, nan tashi lafiya?
Alhamdulillah.
To ki gabatar da sunanki, duk da ma dai mun gano ki.
A da Sakina ne daga Adamawa.
To barka da shigowa Sakina, menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Yawa, barka. Na babban bako, barka da zuwa.
To yana amsawa.
Abin da za mu ce yanzu ai bako ya riga da ya gama komai. Allah ya sa dai shugabannin sun ji. Wayanda suka ci kuma muna musu fatan nasara. Sai ta ma Aisha Binani Adamawa.
To masha Allah, anti Aisha. To muna godiya. To ina ganin saboda lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Aminu Muhammad daga Ondo.
To barka da shigowa, da fatan zaka ɗan rage sauta a kwan talabijin ɗin.
Kuna magana da Aminu Muhammad daga Ondo State, Nigeria.
To barka da shigowa mutanen Ondo, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Ala Abdul Fattah.
Na'am.
Ina muku barka da aiki tare da yau babban bako, barka da zuwa.
To yana amsa, menene gudumawarka?
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Game da wayan mana da kai da kuke yi.
To muna godiya, menene gudumawarka a cikin shirin?
To wai shine nake tunanin anya wa'annan shugabannin nan namu kuwa anya suna gani ko suna sauraron irin abubuwan da kuke yi ɗin nan kuwa?
To lalle kam ta yani dubawa.
Saboda mutane ne kwata-kwata mun zaɓe su kamar babu burbushin imani a zuciyarsu.
Subhanallahi.
Yanzu idan muka koma muka duba irin ɓangaren 'yan gudun hijira, idan kana kallo da idan ka zo ma za ka zubar da hawaye.
Allah sarki.
An yi yuyuyu, an je an zaɓi mutane, amma ce kwata-kwata babu tausayawa, ba imani.
Subhanallahi.
A rubata a rayuwar nan duk abin da za mu samu in dai har ba za mu ci an wani da shi ba, kada Allah ya ba mu shi.
To lalle kan.
Babban bako ya gama duk wata magana da za mu yi. Fatan mu je talakawa dai Ubangiji Allah ya sa mu fito kwanmu da kwarkwata mu zaɓa adalci.
To masha Amin ya Allah, muna godiya.
Kuma mu yi addu'a domin zaɓen mu ba shi ba ne adalci, inda zaɓen mu shine adalci da tana an mana adalci.
Kwarai da gaske. To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana daga Niger.
To da wa muke tare?
Suna.
Kana tare da Muhammad Jibrin daga Niger.
To barka da shigowa mutanen jihar Neja, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Nake Allah.
Tare da fatan zaka dan rage sata akwatin talabijin ɗin naka.
Ina nufi wanda zai hau kuma zai kawo mana abin ci gaba a alkhairi.
Na'am. Ka dan rage sautin akwatin talabijin ɗinka. To gashi mun rasa wannan kira ɗin saboda na'ura. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To Shi ma wancan kiran. Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina? Wa alaikum salam rahmatullah. Tare da fatan zaka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
To wannan
To, assalamu alaikum rahmatullah.
Gurmi kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ya aiki?
Mun gode Allah, wa ke bisa layi?
Nura ne daga Asaba.
To, mutanen Asaba can jihar Delta, barka da shigowa.
Ina babban bako barka da zuwa.
To, yana amsawa, ina gudumawarka a cikin shirin?
Gudunmawa ta, to ni dai nawa gwani na kuma zaɓi na zaɓin Allah shine. Hello?
Muna tare da kai, da ka tsaya kan zaɓin naka dai da zai fi dacewa.
To zaɓin to mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To madalla.
Yawwa, shine zaɓin nawa.
Yawwa, to kaga in ka tsaya kan zaɓin naka, menene maganar naka akan zaɓin naka?
Akai kuma yi wa mutane adalci.
Na'am.
Amma halin da muke ciki a yanzu gaskiya sai ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ubangijin Allah ka mana sauƙi.
Amin, amin, amin. Ina gaida Fatima yar garinmu.
To, tana amsawa.
Amsawa.
To, muna godiya.
Na gode.
To, ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kira guda biyu.
Ai da ɗan sauran lokacin mako.
Alabashi mu ba wa shi bakon namu dama domin yin ta'aliki akan su waɗannan kiraye-kiraye ɗin. To, masu kallon mu, shirin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayan nan akan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana na ko ra'ayi. To, ga dai wani kiran ya shigo ya koma.
To, wannan ta leƙo ta koma kenan.
Alabashi to kin dai ji lalle wa ga ta leƙo ta koma fa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Ai ya katse.
To, lalle da alamun tangarɗar na'ura da ake ta samu, tare da fatan dai mutane za ku ci gaba da kira domin bayyana naku ra'ayin, inda a yanzu kan ma lokaci yana ta hararo mu, kuma ni na san bakonmu yana da ababen faɗa da yawa akan abin da kiraye-kiraye na suka kunsa, domin akwai maganganun da ya kamata a ce an yi ta'alikin su, musamman wanda ya kira ce shi gwaninsa zaɓinsa.
na'ura.
Ai siyasa kenan.
Lalle. Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To, ina ganin Fatima za mu ba shi bakon namu dama kawai domin yin ta'aliki akan kiraye-kiraye, domin na'uran da ha yanzu ta gagara zamowa wato. To, ga dai wani kira, ko za mu ɗauke shi a matsayin na ƙarshe. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah. Honorable, barka dai. Assalamu alaikum.
Sunana Yasir Muhammad.
To, barka dai, tare da fatan za ka ɗan rage sauta a kwan talabijin ɗinka. To, Malam Yasir, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Yawa, ni gudunmawa ta ita ce kamar magana aka dangane da
To, gashi har yanzu dai wato kusan
San wasu suna son wai suna maganan kuma suna jin me suke cewa.
suna jin Muryar su a talabijin.
Eh, kuma wanda mu kuma a nan ba za mu fahimci me suke faɗa ba.
Kwarai da gaske, kuma kin san idan aka ce mutum ya rage sauti a talabijin ɗinsa, ƙarshen ta ma abin da zai rage sauti ɗin baya kusa kusa da shi, sai ya tashi.
Baya kusa da shi, sai ya tashi yunkura.
To, aka lokaci kuma ga wasu suna bisa layi, kuma lokaci yana tafiya.
Suna kan layi, su ma suna son su yi, lokaci yana tafiya.
To, yana jin ranka da fili gare ka domin wato yin ta'aliki akan waɗannan kiraye-kiraye ɗin.
Wurin fara daga ƙasa sai yin sama.
Na.
Shi kaga wancan alama ce na masoyin mai girma tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ne. To kaga da yake soyayya ta yi yawa, sai ya ce zaɓin shi kuma zaɓin Allah. Ya yi hukunci.
Na lalle fa.
Eh, to kaga muna fata ya ci gaba da shi addu'a. In Allah ya kaddara sai ga zama abin da ake so a zama.
Na'am.
Ba ruwan Allah, Allah ne.
Kwarai da gaske.
Sai wancan kuma masu maganar kabu-kabu na cewa maganar Lagos, gaskiya maganar gaskiya, in dai aka hana wannan abun, to za a ƙara samun rashin tsaro, Da ta'addanci da ma 'yan ta'adda da yawa.
Subhanallah.
Rashin abin yi bala'i ne. Ai daga waye inda ka waye gari baka da abin yi, to shedan shine abokin hirarka.
Lalle kuma duk abin da ya zo maka za ka yi.
Shine. So zaka iske duk gwamnatin da ta zo ta kankuri ta kirkiri wani abu wanda za a yi. Amma mu wannan gwamnatin zaka iske kirkira abubuwan yayi karanci. Na farko, tunda wannan gwamnatin ta zo, babu inda aka ɗauki ma'aikata, in dai ba kayan sarki ba haka. Amma ma'aikatu da yawa zaka iske babu, sai dai ka ji an ce dai ai wannan abu da aka replacement. Replacement kuma replacements din yana ɗaukar salo. Yawancin zaka iske 'yan majalisun tarayya, sanatoci da gwamnoni da kuma 'yan cikin gida, zaka iske su ne kawai suke zuba 'yan uwa da abokan arziki. Kaga wannan bai yi ba. In ana so a yi haka, kamata a buɗe a ce a zo a ɗauki ma'aikata. Babu inda ba a da buƙata. Misali, ka kaddara yau shekara ma 7 ko shekara 10, kaga wasu sun mutu, wasu sun yi ritaya, wasu ma sun ba aikin.
Sun daina aikin gaba ɗaya.
To zaka iske in aka zo aka yi, mutane da yawa za su shiga. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka nima na yarda cewa maimakon a hana su, to a ban mutane su ci gaba da yi, amma gwamnati ta ƙara ƙirƙira hanyar za a iya samun abubuwan yi. Dan aka samu abin yi, za ka iske matsalar sauƙi. Yanzu da ni da kai da Fatima duka, kowanne in ya tashi ƙoƙari yake je gida ya huta. Ka zanna da iyalanka, ka ma samu kai bacci ka huta. Gari ya waye ka ta wajen aiki. Amma gari ya waye ba inda zaka, ka tashi ba inda zaka, kaga sai lissafin banza, sai shedan ya baka shawara, sai ka shiga hanyar banza. Shi sa kake ganin yawancin ta'addancin da ake, wayannan mutanen da ke daji, sai ka iske kullum kashewa ake, karuwa suke, karuwa suke. Mutane ne da su zanna cikin kunci da talauci, gara su je su shiga wannan abin, suna ganin za su iya samun biyan buƙata ko nasara. Sai kuma can wancan dan uwan nawa mutumin Katsina da yake cewa gaskiya ne, ya kamata zan riƙa ziyartar gidajen kafofin rediyo da talabijin na jiha domin mu riƙa tattaunawa. An yi wata gwamnati ne da ta hana. Eh, shi yasa tun daga nan na watsar, ai da ina yi. To gwamnatin da ta hana, zaka iske ba za su yarda a yi ba. Kuma wannan gwamnatin, tun da ka san ba shiri nake da ita kuma ba barin ta zan ba, da haka ba za su bari a yi ba. To shi sa kake ganin wani lokaci muke watsawa, sai mu zo nan santa inda ba mu iya hana ka, sai dai a ji kuma sai dai a yi haƙuri.
Lalle fa.
Ka ji abin da ya sa shi ne wannan hakan bai kasance ba. Kuma magana ta gaskiya, duka mutane suna da buƙata a waya musu da kawunan su, mutane su riƙa fahimta abin da ke kallo kamar wa'azi ne. Yau na zo na yi magana, duk ɗaruruwa ko kuma dubban mutanen da suka saurari hiranmu su ma ya kamata su ga mu juna da abokan arziki, sai an fahimci halin da ake cikin za a iya fahimta. Sai kuma shi wancan mai maganar zaɓen shugaban ƙasa na matasa, babban matsalar da aka samu, mu matasan ƙasar nan gaskiya ba mu da haɗin kai. Ba mu da haɗin kai. Za ka iske ba mu san juna, ba mu tausayin juna, kuma ba mu san mu taimaki juna. Kowannen mu so yake in ya samu kuɗi ya sa riga, ya hau mota, ya riƙa nuna ma abokin cewa shi ya girma, irin ni ba sa'an ka ba ne. Amma aka yi kuskure, ƙarshe zaka iske so yake riƙe aikan abokin nashi, abokin shi ne ba, amma so yake riƙe aikan shi. Abu na cikin mota ce, da komun wayata ko riƙe mun wayata, haka duk ba a haka.
Ba a tallafa wa juna.
Ba a tallafa ma juna. Dan da muna taimakon juna, zaka iske babu wani babba ko kuma wata siyasa da za a yi da ba ta matasa ba. Ai an taɓa yi lokacin Babangida, ya kawo mu da yawa, amma za ka iske mutanen mu shirme suka yi. Sannan yanzu kuma siyasa da ake yi, da yawan ba mu da kuɗi. Kuɗin siyasa yanzu kuma tana da buƙatar kuɗi. Sannan mu kuma da ake ba kuɗin, mu matasan da za mu yi haƙuri mu kau da kai, mu nuna ba kuɗin muke so, matasan muke so mu zaɓa. Haka ba magana ba ce. Sanda duka zo kana magana da ɗan siyasa da ya sa hannu a juya aka ce ba shi ba ne matsalai. A kawai mu ga matsalar mu yanzu, kamar Fatima da ta Honorable Aisha da ta hito takara yau, a ce ita ma Fatima ta hito, sai a waye gari cewa duka mata yadda suke yi, ko waɗanne su je su zaɓi nasu. Matan da suke hitowa su hidimar siyasa sun fi mazan da yawa. Dalili, mazan mu da yawa zaka iske ranar zaɓe yawon neman kuɗi suke yi, ba zaɓen suke yi ba. In ka tara matasa da yawa, zaka iske ma ba su da katin ma zaɓe. Amma mata zaka iske in suka ɗauka za su yi da gaske suke. Amma waccan ta Adamawa, kamata yanzu da aka yi mata karfa karfa ko ake nema a mata, mata su taru duk ƙasar nan ko duka arewacin Najeriya
su nuna ba su yadda ba,
su nuna bacin ran su, nuna cewa ba su yadda ba akan wannan abin, zalunci ne. In ba muna tursasawa cewa he an mana adalci ba, akwai matsala. Sannan kuma gaskiya ne, ni kaga Atiku mai gidana ne, amma na hito na ce duk wanda ya shekara 70 kamata ya kar a zaɓe shi.
Na'am.
Misali a gurguje, kaga amma duk da haka, tunda mun kasa kawo waɗanda za su iya ɗaukar miƙatin balle a zaɓe su, sun waye gari su irin su Atiku ne, dole kuma mu zo mu bi su kuma mu taimake su kuma a ci zaɓen. Da haka duk wanda suka fito suka yi siyasa tare, za mu duba mu ga inda cancanta take, mu ga wanda fi dacewa. Balle shi yana da Talakawan shi a rai, ana zaka iske ga zaka iya faɗin abubuwan da ya yi. Da haka muna da buƙatar cewa mutane su zo su yi zaɓe kuma su zaɓi abin da ya dace.
To muna godiya Fatima gare
Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar Laraba daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan zamu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9. Sai shi bakon namu wato Honorable a Comrade kuma wato Imrana Wadanas da ya mana sharhin da haka muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin.